Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya. Akwai wani mai man gashi da nake amfani da shi kwanan nan, sai na duba jikin abubuwan da aka haɗa shi, sai na ga har da alcohol a ciki. Shin zan iya ci gaba da amfani da shi? Shi alcohol sinadari ne, akwai types of alcohol. Wanda ya zama mai bugarwa to ya zama giya, wanda ya zama giya kuma najasa ne. Ita najasa kuma kaga ba za ka sata a jiki kuma kai sallah ba. Amma idan alcohol din ba irin wannan ba ne, sai ka duba in ka sa ko a sacin kasa types of alcohols, za ka gansu kala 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 kala. Akwai na turare, akwai na magani, akwai na gashi, akwai na kaza, akwai na kaza, akwai mai bugarwa, akwai mara bugarwa. To kaga in ka tabbatar types din wanda yake bugarwan ne, na giya ne a cikin wannan, to kaga ba za ka sa shi a jikinka kuma za ka yi sallah ba. Wanda shine kauli rajihi cewa giya najasa ce, shine kauli mai rinjaye. To sai ka nisance shi saboda wannan dalilin. Ba wanda yake bugawa ba ne ko? To idan ba wanda yake bugawa ba ne, kaga ba matsala, tunda dama bugawa ita ce illa. Ko ita kanta giya ai an mata hukunci ne na najasa, an mata hukunci na haramun saboda abu biyu: saboda sunanta giya kuma tana bugarwa. So da ta daina bugarwa, sunan ma ya canza, inda ya ce kullu muskirin kham. Shi kamru ba wani abu ba ne, kawai abin da zai bugar hayaki ne, allura ce, shaƙa ake, sunsunawa ake, shaƙa ake, sha ake yi, ko me in dai zai bugar da kai ya sa ka ka zama kayi marisa, to wannan shi ake kira giya. So in akwai shacin abu sai a nisance shi. In kuma an ga types din baya cikin mai bugarwa, to ba laifi a sa shi a turare a fesa, ba laifi kuma a sa shi aka a yi abin nan da shi. Menene matakan ƙara aure a musulunci? Tab, littafi aka wallafa aka ba da shawarwari guda 80. In ka shirya sai ka zo ka same ni. Wannan course ne ai, biya za ka yi a haka. Course ne ai, muna da makaranta ta koyar da aure, sai ka zo ka gabatar da kanka cewa kana son ka ƙara aure, sai a shigar da kai aji, a buɗe projector, a karanto maka su kana yi, kuma a yi maka jaraba a ji ko ka ci ko ka faɗi. Wannan babban abu ne ai. To da haka ba abu ne mai sauƙi ba. Karama an ka shirya ka same ni, sai ka biya. Na ƙara aure za ka yi ko ba kai wani? Na ga shi ne ya sha babban riga da yawa, ya sha babban riga, ya ɗauka shi ne. Wanda ya ce, mala Allah ya ƙara ɗaukaka, mala idan za a yi salatu tasbihi sau nawa nawa ake biya tasbihi? Salatu tasbihi akwai ja'in ja tsakanin manyan manyan malaman hadisi guda biyu, ko ɓangaren malaman hadisi guda biyu, tsakanin malaman da suka ja daga cewa wannan ruwaya duk gabaki ɗayanta ta salatu tasbihi bata inganta ba, suke fatawa akan cewa a daina, da ko malaman da suka ja daga suka yi iya bincikensu, tunda dama abu ne na bincike da research. Su a research ɗinsu da bincikensu sun gano cewa salatu tasbihi tana akwai ruwaya da ta zo da inganci, don haka suka saka salatu tasbihi a cikin littattafan da suka yi ta haƙiƙi suka ware, kamar Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Imam Suyuti da wasu manyan malamai sun tafi a ɓangare guda cewa salatu tasbihi ta inganta. Don wannan ɓarin ka ɗauka, yadda ake salatu tasbihi shine ana son a yi tasbihi ne guda 300 a cikin raka'a huɗu. Tasbihi 300 a cikin raka'a huɗu. Wannan bai shafi tasbihin da ake komai da ake a cikin sallah yana nan, za a ƙara wannan tasbihin 300 ne a ciki. Shi yasa aka kira ta salatu tasbihi, saboda an mata ƙarin tasbihi guda 300. Wannan 300 za a raba shi, kowace raka'a za a bata 75 biyar. Kowace raka'a za a yi mata tasbihi 75, sai ya zama 75 sau huɗu ya zama 300. To yadda za ka yi, idan ka tsaya kai niyya yadda kake sallaka ba wani bambanci, ka yi fatiha, ka yi sura, me ya kamata ka tafi? To ba za ka tafi ruku'un ba, sai ka karanta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 15.
Idan kai ruku'u kace subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ba ka gama tasbihinka na ruku'u ba, me ya kamata ka yi? To ba za ka ɗago ba, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. In an haɗa zama nawa? In ka ɗago sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran ɗayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, ba ka gama tasbihin ka na ɗagowa ba? To sai ka yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar kafa 10. An samu nawa? 35. Idan ka tafi sujjada kai subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ba ka gama ba sai dagowa? To sai ka yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. Kai nawa kenan? In ka dago rabbi gifirli, rabbi gifirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni wajburni warfa'ni, kai wannan addu'a da ake bayan an dago, to maimakon ka koma sujjada sai kuma ka tsaya kai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. Nawa kenan? In ka sake komawa sujjada, nan ma bayan ka yi tasbihin sujjada sai ka sake yin nawa? Ka sake yin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar sau 10. An samu nawa? In ka taso maimakon ka miƙe sai ka tsaya kamar za ka yi jalsatul istiraha, nan ma sai ka yi guda 10. Ya zama nawa? Ya zama 75. To a raka'a ta biyu haka za a ta uku haka za ta huɗu haka za ka yi. Wannan ƙarin tasbihin da kai a cikinta shi sa ke kiranta salatu tasbihi. An yi ta sallah daidai, amma kuma an ƙaƙƙara mata a cikin rukunanta, an ƙaƙƙara tasbihi 10 10 10 10 10 sau shida, sannan kuma an yi 15 sau ɗaya. Shi sa ke kiranta salatu tasbihi. To tana da romo, tana da garaɓasa mai yawa da aka faɗa, wanda aka so ka yi ta ko so ɗaya ne tak a rayuwarka, so ɗaya tak ka yi ta a rayuwarka, ko duk shekara ka yi so ɗaya, ko duk wata ka yi so ɗaya, ko duk sati ka yi so ɗaya, ko ma kullum ka yi ta yi kawai. Falalar da aka faɗa duk za ka same ta. Akwai abubuwa guda 10 da aka faɗa za a yafe ma zunubinka wanda suka wuce. To amma duk wannan sai tauhidi ya tsaya, sai sunna ta tsaya. In kana shirka ba za ta amfane ka ba, tunda shirka tana rushe aiki kafin a yi shi. La in asharakta la yahbatanna amaluk. In kana bid'a ko ba za ka karɓi aikin ka ba. To kaga dole sai mutum ya tsaya kan kitabu da sunna, littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai ya zama kamar kwalliya ne, wannan ƙarin kwalliya ne. To kaga mutumin da bai wanka ba ya shafa mai? Ai shine. In ka shafa mai akan datti, ai ƙara muni za ka yi. To shi wannan kamar mai ne, ka shafa mai ne, ka shafa turare, turare ne da mai. To kaga shi sai an yi wanka, an yi kwalliya, sai a fesa shi. Saboda haka abu ne mai lada da yawa.
Amma ake ce malam sallar mala'iku. Sallar mala'iku lokacin da aka yi Irajin Miraj, wai sai manzo Allah ya ga mala'iku suna gaisa.
To koma dai me dai, ai ka ji bayanin ta yadda yake. Ko sallah wace ce mala'iku da wai suna sallah. Allah ya ƙara ma da lafiya. Don Allah mai hukuncin sawa makaranta sunan Allah kamar su Rahmatullah Islamic School ko Rahmatullah Islamiyya? Shi abin da yasa ake kaucewa sa sunan Allah a jikin bajo da jikin letahedin da sauran abubuwa irin wannan saboda jefarwa. Kaga ko yanzu Saudiya matsalar da suka shiga da ƙasar Iraki da Iran da Afghanistan, duk waɗannan ƙasashen sun sa sunan Allah a jikin tutocinsu. Don za a tafi FIFA ana yin bal, kowace ƙasa a yi bal da design ɗinta. To da aka tashi wancan karan na Saudiya da aka sai aka sa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah a jikin bal ɗin. To kaga duk wanda ya buga bal ɗin da aka sa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah a jiki, na'am, ya yarda, saboda ya wulaƙanta sunan Allah da na annabi. To amma kuma su a zatansu ai tuta ce ta ƙasar haka. So dole yanzu sai da in ka kula yanzu wannan bal ɗin da ake yi, tutocin ne kawai aka rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, amma bal ɗin ba a rubuta, sai aka yi wani hoton mikiya. Kusa yanzu wannan shekarar duk hoton mikiya suka dinga yi, ba su sa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah a jiki. Amma akwai lokacin da aka yi wata bal aka sa la ilaha illallah Muhammadur Rasul, saboda kowace ƙasa ana son a yi bal da tutarta. Ita kuma tutar Saudiya akwai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah a jiki. Ita tutar Iraki akwai Allahu Akbar a jiki. Haka tutar Iran akwai Allahu a jiki. Haka tutar Afghanistan. Ta irin wannan an zo taro za a yi haɗaka, kowace ƙasa a zo da tutarta. Kaga Su wajen kafiran za su ga kawai kamar wani sign ne kawai na bajo ne ko logo ne, su a gurinsu logo ne, mu kuma a gurinmu logo ne, amma kuma akwai sunan Allah. To irin wannan kuka sa makarantar ku sunan Allahu Akbar Islamiyya, sai kuma kuka sa wa yara haka a bajo, suka shiga ban ɗaki kuma suka je suka shafa wani abu a jiki, kuma an ci a kusar da abu mai sunan Allah, to za ka yi ta ganin abin a wurge a kan hanya. To shi yasa in za ku sa wa abu sunan Allah, to sai in za ku iya kiyayewa, ba za a wulaƙanta sunan Allah nan ba. Me yasa aka ta kama atamfofi masu sunan Allah? Ai wanda suka sa fa ba wai sun sa ba ne da makirci, in gaya muku gaskiya. Wasu na kamar makircin da ake sa sunan Allah. A'a, su Yarabawa a sa sunan Allah a jikin tufafi da shadda da waye, su gurin su burgewa ne. In za a yi biki sai a yi odar atamfa mai Allahu Akbar ko mai la ilaha illallah. Zuraka mu kuma muna ga in aka abu mai sunan Allah ba za a zo kuma a zauna a kansa ba, ba za a zo a taka shi ba, ba za a zo a yi kaza da shi ba, wanda shine ka'ida a cikin kitabun riddati na muktasar. Sha duk abin da yake sunan Allah ka tofa masa miyau ko ka shafa masa najasa ko ka bar shi a najasa, yanzu za ka wuce sai ka ga Allahu Akbar a jikin takarda a cikin kwata, sai ka wuce. Wucewa ka kadai sai fitar da kai musulunci, saboda ka ga an wulaƙanta sunan Allah ka wuce, ma'ana ka yarda. Ba kai ka jefa ba, amma barinsa a ciki kamar yadda ne ya ci gaba da zama a cikin najasa. Sunan Allah yana da hatsari a ɗauke sa kaga muka yi ta kama atamfofi da shaddodi da huluna da sarƙoƙi wanda muka ga an rubuta sunayen Allah. Saboda in aka bari za a zo a taka, za a ɗinka, za a yi jinin al'ada a jiki, za a shiga ban ɗaki da sauransu. Ko da wanda suka yi su ba su yi shi da mummunar niyya ba, amma ko bai kamata a ce sunan Allah a sa shi a jikin abin da ake ɗaurawa ana taka ba. Sunan Allah kamata ya zama ko da sitika ne irin wanda ake liƙa a jikin mota da masu rubuta wallahu kairun hafiza a ƙasan mota, to za ga cewa an zo ana shiga kwata ai. Haka kuma wajen bamba ne, wajen takawa a hawan mota za ka ga an taka daidai inda aya take an hau sama. Shi yana ga ya rubuta aya ne don wani abu mai kyau, to amma kuma ba a son ihana. Duk wa man yu'azzim sha'airallah fa inna min, duk abin da aka sa Allah ko aka sa annabi, to fa abin yana da daraja kuma. Bai kamata a sa shi a wajen takawa ba, ko a mai da shi sitika, ko a mai da shi abin da za a dinga wulaƙanta shi, ko a dinga wasa da shi, ko a dinga bal da shi, ko a dinga gara da shi, ko a dinga wurgi da shi. Duk da masu wurgin ba sun wurgar da suna Allah ba, to amma akwai suna Allah a jiki ai. To shi yasa dan a kare, dan ranar da muka wayi gari sunayen annabi da sunayen Allah suna jikin abubuwa na wasa ana bugawa da kafa, ko suna ci abubuwan da ake jefarwa, to ƴaƴanmu suka tashi, ko da ba mu yi da niyyar mu wulaƙanta sunan Allah da na annabi ba, ƴaƴanmu za su ga waɗannan sunayen ba su da daraja a gurinmu. To da darajar suna ya faɗi, to mai sunan ma darajarsa a zukatan mutane sai ta faɗi. To amma aka ga cewa sunan Allah can sama ake sa shi, ana kiyaye sunan Allah. In zaka shiga ban ɗaki, zoban ka akwai Allahu Akbar, ka cire shi ka sa a ko ka sa a leda ka ɗaure. Zaka shiga akwai Qur'ani a hannunka ka aje. To kaga wannan gurin najasa zaka shiga, ba ma fa najasa zai taba ba, a gurin ne akwai najasa, kana kiyaye shiga da sunan Allah. To ina ga kuma sunan Allah ya zama a cikin abubuwan wasanni. To shi yasa ba a hana sa sunan Allah ba a cikin komai, amma ya za a kiyaye sunan Allah nan ka a gan shi a wulakance, shine abin tambaya. Za ku iya kiyayewa, in ba haka ba ku je ku nemo, dole sai kun sa sunan Allah, ku yi aikin Allah mana. Na'am, ku yi aikin Allah. Wata ran ma ka sa sunan Allah sai ma ta ganin cewa to kai ka sa sunan Allah ko baka aiki da abubuwan Allah. Ka nemo wani abu mai albarka cikin sunayen bishiyoyin aljanna ko wasu abubuwa masu daraja a musulunci ka sa sunan, wanda ba wani ba za a ji sunan Allah ba, amma kuma abin da ake yi na Allah ne. Akwai wani gidan rediyo da suka buɗe a wata ƙasa suka sa wani ne a waye waye Nurullah. Ministan ya ce musu to yanzu wannan kafirai ma zo su ci kanku, ko ku sa wani, ku sa nur ɗin kaɗai mana shikenan. Ku kuma zuciyar ku Allah kuke nufi, da ku sa sunan Allah da ai cakan ku a ɗauka wani abu kuke yi, kafirai su cakan ku. Ƙara ku ɓoye sunan musuluncin ma ku ta aiki da musuluncin, da ku fito da sunan ba ku aiki ku ta jawo sunan zagi. Sai ya ce Allahu akbar ya yi taɓargaza. Ka gani barnar da zai yi tafi yawa, ƙara ma kai ce Allahu akbar ɗin. To wannan shine A dalilin da yasa malamai suke so a kiyaye abubuwan da aka sa sunan Allah a jiki, in ko ba za a iya kiyayewa ba, to a musanya da wani sunayen abubuwan da suke ba sunan Allah ba, ba sunan Annabi ba, amma wani abu ne mai daraja. Zaitun, zaitu zaitun, haka sa zaitun. Yanzu mun sa Zamzam. Zamzam ai ruwa ne, ka gani, sunan Zamzam ba sunan Allah ba ne, ba sunan Annabi ba ne. Ka sa zaitun ko Attini wa Zaitun Secondary School na sun sa Badar, ka gani, sun sa Uhud, duka shi ana ta sawa. To kaga shi ne ha ana sa Taboka. Taboka ba.
Sahabi da ya kashe kafirai guda biyu, manzo Allah ya biya diya ta raƙuma 300. Kenan idan da musulmai ne aka kashe su, raƙuma 400 za a biya?
A daidai ake biya. Ai shi nan diya ce ta ba diya ce ta kisan kai ba, diya ce ta kuskure. Diya kuskure biya ake yi gaba ɗaya, kamar sulhu ne. Amma da a ce misali ana zaune ne a cikin ƙasar musulmi, sai wanda ba musulmi ba ya kashe musulmi, to a nan ne diya take bambanta, sai ta ringa raguwa, tana raguwa, har aka kasa shi kashi takwas. Misali, idan musulmi da musulmi ne za a biya 100, idan mace ce za a biya 50, idan Kirista namiji ne za a biya 50, idan Kirista mace ce za a biya 25, idan ba ma guje ne za a biya 25, idan ba ma gujiya ce za a biya guda 12.5, shine rabin 25 ko? Yawwa. Idan kuma ɗan ciki ne za a biya 1 over 10, sai a biya raƙumi 10, shine 1 over 10 na fiyarsa, ushur na diya mahaifiyarsa. In kuma ta'addanci ne na fashi da makami, to ko ba a duba wanda aka kashe ɗin, kawai kowaye, ko musulmi ne kashe shi zai, kowa ya tare kawai. Mutum ya tara hanya da makami, sai yawa musulmi ne shi, amma sai yawa maguzawa fashi da makami, to an tashi ba za a ci ai maguza ba ne, kashe shi kawai za a yi. To hukuncin yana bambanta daga guri zuwa guri.
Malam, kuma zai azumi? Zai azumi?
Wa?
Zai azumi wanda ya kashe?
Zai mana, in dai kisan kuskure ne zai azumi, zai azumi. Ai wani ya bugo mu waya na karama kalla wala wani ba ma guje na taka. To kuma dai da na je garin su sai suka ce kawai in siyo giya katan 10, in ba da kuɗin kare da alade da kuma kuɗin lemo da za a siya da sauran abubuwa na bikin binne shi, sai kuma kuɗin akwatu. To duk ya biya. To sai ya ce to yanzu kuma tsakaninsa da Allah fa zai azumi? Na ce ai za ka yi azumi. To ai ya ji an ce ba a yi. Ce to ni ne ba musamman wanda ya ce ba a yi din ba. Ni wanda suka na san wanda suka ce kowa ka kashe, in dai ba yaƙi ake ba, ka kawai ka kashe mutum bisa kuskure, sai ka yi azumi tsakaninka da Allah, sawa'un musulmi ne ko ba nasare ne ko ba maguje ne ko ba yahude ne ko mace ce ko namiji ko yaro ko ƙarami, sai ka yi azumi 60. Ni shi na karanta, wancan din kuma ni ba ma san da shi ba. In ka yarda da wanda ya maka fata wancan, ka je ka ɗauka kakka yi, ba shi kenan ba. Ni wanda na san ana yi din shi na sani, ba shi kenan ba. To Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika.
Da ya aikata sayo giyar da wannan da wannan duka.
Me? A to ya zai yi? A dama ba sa ya ce wa lissafi za a yi masa ya ba da kuɗin.
Dan zai zauna lafiya.
To ai dole dai ka biya kuɗi, ko a musulunci ma dole ka biya kuɗin ai. Kuma hakan da suka yi ma ragi ya samu ai. Da an bi ka'idan musulunci, kuɗin da zai ba su ya kai wajen miliyan 20, kuma duka wannan kuɗin da ya lissafa ba su fi 500,000. To ai ba gaita su kai gidansu, gidanka ka zo kace musu ka zo ku sha giya a gidana ba. Dama ko ka ba su kuɗin ma dai abin da su je su yi kenan. Yanzu ka yi ciniki da Kirista ko ka ba shi kyauta, ya ba ruwanka da me zai je ya yi. Kai da kawai ka ba shi kyauta, amma shi ya san me zai yi. Wataƙila ya ci kaza, wataƙila ya ci muzuru, wataƙila ya ci tsiran jaki, amma kai dai ka dai ba shi gudun ba ruwanka. Me zai yi babu ruwanka, ya sha giya ba ruwanka. Ka gani? Yasa aka ce ai ka a bawa Kirista gida ya yi kantin sai da giya, amma ka ba shi haya, kai ka san zai ci jaki a gidansa, zai ci alade, zai sha giya, amma ba dan ya sha giya ba, dan ya kwana ka bashi. Sabanin ka bashi kanti ka ce zo ka sa ba ka rubuta ana sai da giya, wannan laifi ne. Amma ka bashi haya, Ai ba za ka ce kuma dole sai dai ya ci kaza. Akwai wanda dama ka san duk yadda ka kai ga aura sai ya ci kara. To da kan kana mu'amala da wanda ba musulmi ba, ruwanka da binciken me yake yi. Ai rashin sallah sama shi yafi komai muni. Tun da haka idan karɓe shi kai mu'amala da shi baya sallah, ina magana kuma magana me yake ci, me yake sha, ba abin da ya shafe ka da wannan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.